Rana ta 23 ga watan Sha'aban, miladiya shekara ta 1442, wanda ya daidai da watan boko yau 3 ga watan Julai shekara ta 2021, inda Maulana Shek Malam Muhammadu Kuri radiyallahu ta'ala anhu ke gabatar da karatun Muwaɗɗa Malik duk sati a wannan wuri. Sati mun tsaya a hadisi na 10, insha Allah za a ci gaba daga inda aka tsaya. Amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akarmaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Iyayenmu da malumanmu da dukkanin abokanan tarayya a wannan farfajiya mai albarka da sauran 'yan uwana almajirai, an riga an gabatar da abin da ya gabata a kamata a gabatar. Sai isar da babban umarni wanda manzon Allah ya mana, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, a cikin wannan addini namu na Islam. Kamar yadda aka sani, kullum ga dukkan wata musharaka wajibi ne a gabatar da haka, kamar yadda annabi ya ba da falala kuma ya ba da tsoratarwa. Hadisi ingantacce wanda ya nuna mana assalamu qawlul kalam. Mu fara da sallama kafin mu gabatar da komai. Annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi sai yake ce mana: man ba da kun bi kalam qawla salam fala tajibu. Wanda ya zo wuri ya fara gabatar muku da wani zance, bai fara da sallama ba, kar ku karɓi zancensa. Wa fi ruwayatin, a cikin wata ruwayar, anan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, abin da manzo Allah yake cewa: ra'asu tawadu, mutane da za a ce number one, ma'ana farkon daraja, wanda za su yi kafaɗa da kafaɗa da annabinmu, annabin rahama, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, wanda za su shiga aljanna tare da shi, ya ce an yabta da abin salam, su ne masu farawa da sallama, alaman laqiyahu min almuslimin, a bisa dukkan wanda suka haɗu da shi cikin musulmai, min majalis, a wurin zama ne, wa fi ruwayatin, a cikin wata ruwayar manzan Allah ya ce au ala safarin, ko akan tafiya. To ta dalilin wannan umarni namu da aka yi mana a cikin addini namu na Islam, muna ƙara gabatar da tajadidin sallama masu jinmu, ma'ana a nesa da wanda muke musharaka da ku a wannan farfajiya mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Karatunmu da ya gabata a cikin wannan a makon da ya gabata a cikin wannan littafi, littafi wanda ya zama shine jagoranmu na wannan mazhaba, Imamu Malik ya wallafa mana saboda mu san addininmu, mu san yadda za mu bauta wa Allah kamar yadda ya mana umarni gwargwadon iko. Hadisi da muka kwana muka karanta shi shine hadisi na 8 a cikin wannan littafi. Kamar yadda aka sani, shine hadisin da wa haddasani an Malik an Shahami bin Urwata. An samu wannan bayani da wannan zance a wajensu, su kuma suka ce ƙarshen zancen an abihi.
Mai ruwayar hadisin ya ce daga babansa ya samu wannan hadisi, an Umara ibn Khattab, daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, kataba ila Abi Musa al-Ash'ari. Abinda Sayyidina Umar ya rubuta zuwa wannan bawan Allah Abi Musa al-Ash'ari, abin da ya rubuta masa shine an sallar asara, ya yi masa nuni cewa ka yi sallar ma'ana da asar wa shamsu bayda'u naqiya, a rana tana sama tana fari, babu wani alamar jajaja da ya soma shigarta. To idan ka ga wannan tayin ɗin rana tana cikin wannan hali, to ka yi sallar la'asar, ka ba da sallah kan lokacinta. Su sahabban annabi, annabi yana cewa as-sahabu kan nujum, su sahabbai complete ɗinsu gaba ɗinsu kamar taurari ne. Bi ayyihim iktadaytum ihtadaytum, ku yi koyi da kowane ɗaya daga cikin su, annabi yake kuna kan shirya. Yace qadara ma yasiru rakibu, gwargwadon yadda masu abin hawa za su hau abin hawa su yi tafiya salasata farasika halmir 9, lokacin rana bata faɗi ba. To idan kai wannan kana ka ba da sallar la'asar kan lokacinta. Ya ce wa an sallar isha, ka yi sallar isha'i ma bai naka wa bai na sulusun laili, da abin da yake tsakaninka da sulusun dare, ma'ana kashi dare, kashi ukun ɗin dare, tun daga 12 dare har zuwa ƙarfe 1 dare. To duk idan ka yi sallar isha'i ka ba da ita akan lokacinta. Kamar yadda muka faɗa, abin da yasa aka ce a yi ta wannan lokaci da muke yi, gudun kada zama mun yi bacci har lokacinta ya zo ya shige ba mu bayar da ita ba irin lokacin da aka ce mu bayar da ita. Ina ji an fahimta ba? Fa in akkarta fa ila shadarin laili, idan ka jinkirta har zuwa sallar isha'i har zuwa rabin dare, wala takun minal gafili, baka zamo daga cikin rafkananu wanda za a ce sun bar sallah ba sa yin ta kan lokaci ba. Wannan shine ƙarshen hadisin da muka kwana a makon da ya gabata. Hadisi na 9, wa haddasani an Malik, a ma'ana Imamu Malik yayi mana zance, yayi mana bayani, an Yazid bin Ziyad, daga wannan sahabi shi ma ya samu wannan bayani, an Abdullahi bin Rafi'in, daga Abdullahi dan Rafi', maula Ummi Salamata, bara ne na Ummi Salamata. Ummi Salamata ɗin nan zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar annabin mu ne, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Annahu sa'ala Aba Hurairata, shi wannan bara na Ummi Salamata ya tambayi Aba Huraira an waqati salati, game da lokutan sallah. Faqala Abu Hurairata, abin da Abu Hurairata ya faɗa masa ya ce, ana ukbiruka, ni zan baka labarin lokacin sallah ɗin nan kamar yadda ka tambaye ni, salloli zan gaya maka kowace ga ƙa'idodinta. Aba Huraira shine yake gaya wa wannan bara na matar annabi mu, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Sai ya ce sallar zuhura, ka yi sallar azhar, iza kana misluka, iza kana zilluka misluka, idan inuwarka ta kai misalin tsawonka, to lokacin sallar azhar yayi. Duk lokacin da kaga inuwarka ta kai daidai tsawonka, to tayin ɗin sallar azhar ya shiga. Idan ka yi ta, ka yi ta akan lokaci. Sai yake cewa wal asara, ita kuma sallar la'asar ɗin nan, idza kana zilluka mislaka, nan tasaliya ne, idan inuwarka ta kai misalin tsawonka so biyu. A sallar azhar inuwarka ta kai misalin tsawonka, sallar la'asar inuwarka ta ninka tsawonka so biyu. Ana fahimta ba? To lokacin sallar la'asar ya shiga, idan ka yi ta ka bayar da ita irin lokacin da ake so mutum ya bayar da sallah. Wal magariba, ita kuma sallar magariba, iza ragabati shamsu, duk lokacin da kaga rana ta faɗi, to lokacin sallar magariba yayi. A inda kake, in ma halin jam'i ne, in ma kai ɗaya ne ka yi sallah, in kuma jam'i ne ku yi sallah, lokacin sallar magariba yayi. Wal isha, ita kuma sallar isha'i, Aba Huraira yana ba da labarin lokutan sallah kenan.
Ma bainaka wa baina sulusul laili, ya ce abin da yake tsakaninka da sulusun dare, kashi ukun dare kenan na farko. To duk lokacin da kai sallar isha'i, lokacin sallah ne, kuma lokacin yayi ya daidaito a yi sallar isha'i. Wa subha, ita kuma sallar asuba, time ɗin da Aba Hurairah ya faɗa kamar yadda ya ruwaita a wajen annabi mu, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ya ce bigabashin, bigabashin ɗin ya ce ayya ani algalasa, lokacin duru-duru, gari bai gama wayewa ba. Ma'ana idan ka ga abu za ka iya sanin abu ne, amma ba za ka iya fahimtar meye ne abun ba. Za ka ga kurwar abu, mutum ne ko dabba ko meye ne, to ba za ka iya fahimtar meye ba ne. To idan kai sallar asuba lokacin yayi, kamar yadda ya ba da lokutan ta guda biyu, har lokacin da gari ya waye, idan ka ba da sallah kana iya gane wane kowane abu ka gane meye ne, to lokacin sallar asuba ne, kamar yadda ya faɗi lokuta guda biyu, ya ce duk wannan lokacin sallar asuba ne. Hadisi na 10 da za mu shiga a cikin wannan littafi, wa haddasani an Malik, an samu bayani ma'ana daga Imamu Malik, an Ishaqa bin Abdullahi, daga Ishaqa dan Abdullahi bin Abi Talhata ba, dan Abi Talhata, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, annahu qala, shi ɗin nan abin da ya ce, kunna nusallil asara, mun kasance mu sahabban annabi muna yin sallar la'asar. A summa ya kharujul insan, sannan mutane kaga sun fita, kowa ya tafi inda zai je, har ila Bani Amri bin Aufin, kamar a ce garin Abdullahi, wani gari ne ake ce masa bin Amri bin Aufin ɗin nan, sunan gari ne, har mu je wannan garin, kamar ka ce mu tashi mu je daga annahu qala, abin da yake faɗa, kunna nusallil asara, mun zamo muna yin sallar la'asar, summa ya kharujul insan, sannan kaga mutane sun fita ila Bani Amri bin Aufin, har zuwa garin bin Amri bin Aufin, kamar yana faɗa laƙabi ne, kamar a ce garin Abdullahi. Fa yajiduhum yusalluna al-asara, su kuma za mu same su suna sallar la'asar. Bayan mun yi sallar la'asar, mu sahabban annabi tare da annabi kuma mu yi wannan tafiyar mu je mu tarar da su, su ma suna sallar la'asar a wannan lokaci. A hadisi na 11 da za mu shiga, wa haddasani an Malik, an samu bayani daga Imamu Malik, ya yi mana zance kenan, an Ibn Shihabin, daga ɗan Shahab, an Anas bin Malik, daga Anas ɗan Malik, annahu qala, shi ɗin nan abin da yake cewa, kunna nusallil asara, mun kasance mu ɗin nan muna yin sallar la'asar, summa yazhabu zahibu, sannan matafiya su yi tafiyar inda suke so su tafi, ma'ana ila Qubba'in, wasu ma suna tafiya har zuwa Qubba, wani gari mai nisa tsakaninsa da Madina, ma'ana sukan je su je wannan garin. Fa ya'tihim, za mu je musu, wa shamsu murtafi'atun, mutadar da rana tana ɗaukake, tana sama, ma'ana bata nuna alamar faɗuwa ba. To duka wannan ana faɗa mana lokutan sallah, akwai mukutari, akwai laruri. To wannan shine abin da ake so mu kasance muna lura da shi a cikin koyarwar annabi mu, annabin rahama, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. A hadisi na 11 ne ba? 12. Wa haddasani an Malik an Rabi'ata bin Abi Abdurrahman, an samu daga gare su, an anil Qasim, daga dan Qasim bin Muhammad, dan Muhammad, annahu qala, shi ɗin nan abin da ya faɗa, ma adrakatun nasu, ba mu riski mutane ba a wannan lokuta, illa wahum yusalluna zuhura, sai dai mun same su ɗin nan suna sallar azhar bil ashi, ma'ana lokacin da rana ta karya. Duk lokacin da mutum zai sallar azhar, kare yadda ya zama rana bata karya ba. A cikin wannan karatu idan muna tafiya za mu tarar da wa koyarwar manzon Allah da ya tsawa gabarin yin sallah lokacin da rana bata karya ba, tun daga abin da ya shafi 12 rana har zuwa 12:30. To annabi ya ce idan kaga mutane suna sallah a wannan lokaci, cikakkun 'yan tawaye na ne. Akwai karatun Imamu Malik ya ruwaito daga sahabbai tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wuta ce ta kai kuka Zuwa wajen Ubangiji ta ce, ya Rabbi, ni ba na da abin da zan ci, sai dai jikina kawai nake ci. Annabi ya mata umarni yake cewa, Allah ya mata umarni, na baki dama ki numfasa a shekara sau biyu. Numfashi ɗaya ta yi lokacin sanyi, numfashi ɗaya ta yi lokacin zafi. Annabi ya ce duk lokacin da kuka ga rana ta zo tsakiya lokacin tsananin rana, to kar ku yi sallah wannan lokaci, hura wutar jahannama ne. Za mu je mu karo da hadisin, karatun bai zo ba, amma ina nazari na ga inda annabi ya nuni 12 rana masu sallah to sun tari hurar wutar jahannama ne. Shi ne abin da yake tafiya. Wannan shi ne babi na ƙarshe ba a cikin wannan hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. Sai kuma a hadisi na 13 ba, babul waqatil juma'ati, wanda zai muna bayani akan lokacin sallar juma'a. Wa haddathani an Yahaya an Malik an ammihi, ma'ana daga baffansa, an Abi Suhailin, daga Abi Suhail bin Malik dan Malik, an abihi, daga babansa, annahu qala, shi ɗin nan abin da ya ce, kuntu ara din fisatan li Aqil bin Abi Talib, mun kasance mu ɗin nan muna ganin shimfiɗar Aqil bin Abi Talib yawmal juma'a, ranar juma'a. Shi wannan sahabi Aqil bin Abi Talib idan ya zo ranar juma'a, tudrahu ila jidar masajid garbi, sai aga ya ajiye shimfiɗarsa a katangar masallaci daga yamma ranar juma'a kenan. Shi wannan sahabi fa iza gashiyar ɗin fisata kullaha zullul jidari, duk lokacin da inuwar wannan katangar ta lulluɓe wannan shimfiɗar, sahabbai sai suka ce karaja Umar bin Khattab, sai mu ga Sayyidina Umar bin Khattab ya fito, fa sallar juma'ata, sai ya sallar juma'a a wannan lokaci, ma'ana dai rana ta karkata. Qala Malikun, Maliki ya ce, summa narji'u, sannan sai mu juya, ba'da salatul juma'ati, bayan sallar juma'a mu koma gida. Bayan mun koma gida, fanaqilu qa'ilatar duha'i, sai mu yi ƙailulan nan, baccin ranar da muke yi lokacin ƙailula, sallar duha ɗin nan. In sahabbai sun kwana suna na filfili suna ibada, idan gari ya waye daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, sai a ga sun kwanta suna hutawa, shine ƙailula. Ko kuma an je yaƙi an dawo tafiyar dare, sai a tarar da wannan lokacin ne suke samun hutawa, ma'ana suna sallar ƙailula. Hadisi sai na 13 ne ba? Na 14 ba? Wa haddasani an Malik an Amri bin Hayyal Mazini an Ibn Abi Dalisin anna Usman bin Affan, Usman bin Affan ya ce sallar juma'ata, ma'ana ina yin sallar juma'a bil Madinati, a Madina, wa sallar asara bi Malal, kuma sai in yi sallar la'asar a Milan, wani gari ne babban gari wanda yake da nisa tsakanin sa da Madina. A shine wannan ƙarshen babi na lokacin sallar juma'a. Babi na gaba da za mu shiga, babu man adraka raka'ata min salati, babi ne wanda zai yi mana bayanin wanda ya riski raka'a ɗaya daga salloli, annabi ya nuna cewa haƙiƙa ya samu jam'in wannan sallar gaba ɗaya. Shine hadisi na 15. Haddasani Yahaya an Malik, an samu bayani daga Yahaya dan Malik ya yi mana zance, an Ibn Shihab, daga ɗan Shahab, an Abi Salamata, daga ɗan Abi Salamata bin Abdurrahman ɗan Abdurrahman, an Abi Hurairata, an samu daga Aba Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, man adraka raka'atan min salati, wanda ya riski raka'a ɗaya daga kowace sallah, sallar azhar ne ko sallar la'asar ko magariba ko isha'i ko sallar asuba, to haƙiƙa ya samu wannan sallar gaba ɗaya. Shine ma'ana ya riski wannan sallah ɗin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda faraga da falala ta Allah tabaraka subhanahu wata'ala da ya yi wa bayansa Na samun rahamarsa da kuma samun sauƙi da karɓar ayyukansu a cikin sauƙi. Hadisi na 16, wa haddasani an Malik, mun samu bayani mana daga Imamu Malik. Imamu Malik ya yi mana wani zance, an Nafi'in, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara bin Khattab, daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, kana ya kulu, ya kasance yana cewa, idza fatatka raka'atu, idan ruku'i ya tsere maka, idan ka zo wajen sallah ruku'i sai ya tsere maka, faqad fatatka sajadatun ba, haƙiƙa sujada ma ta tsere maka. Duk mutumin da bai samu ruku'i ba, to idan ma yayi rakiya, wannan sujadar bai same ta ba. Samun raka'a ma'ana daga ruku'i ne. Duk lokacin da mutum ya samu ruku'i, ya samu sujada. Idan mutum bai samu ruku'i ba, to bai samu sujadar ba. A hadisi na 17, wa haddasani an Malik, an samu bayani ya zo mana daga Imamu Malik, annahu balagahu, shi ma labari ya zo masa ne, anna Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umara, wa Zaida bin Sabitin, daga Zaidu dan Sabit, kana ya kula ne, sun kasance abinda suke faɗa, ma'ana man adraka raka'ata, duk wanda ya samu ruku'i, faqad adraka sajadata, haƙiƙa ya samu sujada. An ƙara maimaita karatun baya ne, ana ƙara natsar da mu da tunaninmu samun ruku'i shine samun raka'a. Idan ka zo gun sallah baka samu ruku'i ba, to wannan raka'ar ta tsere maka, sai ka biya. Amma idan ka samu ruku'i, to wannan raka'a tana daga cikin wadda ka same ta, ba sai ka biya ba, kuma ka samu sujada. Wannan shine zance. A hadisi na 18, wa haddasani Yahaya an Malik, an samu bayani, ma'ana mun samu bayani daga Yahaya dan Malik, yayi mana zance, annahu balagahu, shi ma labari ya zo masa. Wani irin labari da ya zo masa? Anna Aba Hurairata, lalle Aba Huraira ɗin nan babban bafade na manzan Allah, sahabin Annabi, wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, kana ya kula, ya kasance yana cewa, man adaraka raka'ata, duk wanda ya riski raka'a ya samu ruku'i, faqad adaraka sajadata, haƙiƙa ya samu sujada. Wa man fatahu qira'atu Ummul Qur'an, duk wanda karatun Fatiha ya tsere masa, faqad fatahu khairun kasir, haƙiƙa ma'ana alkhairi mai yawa ya zo masa. Ga sarkin tike can ya zo, ai a masa wajen zama a nan ba, a dawo da shi, ya dawo daga nan malansa. Ina sallayan nan? Ku ɗauke ta a shimfiɗa masa. Wa haddasani Yahaya, za mu maimaita hadisin na 18, an Malik, daga Imamu Malik, ya yi mana zance, ma'ana ya ba mu wani cikakken labari. Labarin da ya ba mu kuwa shine annahu balagahu, shi ma labarin ya zo masa ne, anna Aba Hurairata, Aba Huraira sahabin Annabi, bafadan Annabi, kana ya ya kasance yana faɗa, yana ba da labari, man adarakar raka'ata, duk wanda ya samu ruku'i a wajen sallah, faqad adraka sajadata, haƙiƙa ya samu sujada. Idan mutum ya zo wajen sallah, ana ta maimaita karatu ne saboda mu fahimta, ya samu ruku'i to ya samu wannan raka'a ɗin. Amma idan mutum bai samu ruku'i ba, ya zama ya samu sujada, to wajibi wannan raka'ar sai ya biya. Amma idan ka samu ruku'i, to sujada ta samu, ya zama wannan raka'ar ka biya, ka same ta, tana daga cikin wadda za a rubuta ta samu. Shine alamar samun raka'a daga samun ruku'i ne. Yake cewa wa man fatahu qira'atu Ummul Qur'an, duk wanda karatun Fatiha ya tsere masa, shine Ummul Qur'an, ita ake gaya wa haka Fatiha, faqad fatahu khairun kasir, haƙiƙa alkhairi mai yawa ya tsere masa. Idan ka zo ka samu sallah, liman ya riga ya karanta Fatiha, ya shiga karatun sura, ai ba a kai ga mayin ruku'i ba, ma'ana ka samu wannan raka'a din. Amma rashin Fatiha ɗin nan da baka samu ba, to alkhairi mai yawa ya tsere wa wanda bai samu karatun Fatiha ba. Duka wannan ana janyo hankalinmu ne Mu zama masu jiran sallah, ba sallah ta jira mu ba. Musulmi ya zama mai kiyaye lokutan sallah, time ɗin da ya san suna yin sallah ya zama ya riga liman zuwa, saboda ya riski irin wannan falala da irin abubuwan da ake samu a cikin jam'in sallah. Shi jam'in sallah muhimmancinsa a wajen Allah, da mutumin da ya zama bai samu jam'in sallah ba, lokacin da mamu suka tada kabbara suka ce Allahu Akbar tare da liman, Allah zai turo mala'ika ya zo ya shiga zuciyar wannan limamin, ya gaya yanayin imaninsa, ya tsoron Allahnsa. A kaddara sai ya zama baya da imani, baya da tsoron Allah, mala'iku za su koma wajen Allah su ce wannan bawa naka da yake jagorancin bayan nan naka cikin sallan nan ba baya da imani, ba cikakken mai tsoron Allah ba ne. Abinda Allah zai ce, mala'iku ku koma ku duba zuciyar mamu. Duk sai a zo ɗaya bayan ɗaya a caje zuciyoyin mamu. A kaddara sai ba a samu mai cikakken tsoron Allah da cikakken imani ba, mala'ikun za su koma wajen Allah su ce da liman ɗin da mamun duk ba masu cikakken imani, akwai rauni tare da su. Allah zai tambayi mala'iku saboda wa suka tsaya? Sai mala'iku ce saboda kai ne. Sai ce to na karɓi sallar tasu. Don haka a jama'atu rahamatu ɗin nan, jama'a rahama ce, ku taru cikin jama'a cikin aikin alkhairi babban abu ne. Kuma kamar yadda muka faɗa zancenmu da ya gabata, a azamul ibadat inda Allah, ita sallah ita ce mafi girman ibada. Ba abin da zai shaida ka tabbata musulmi sai kana sallah. Idan mutum baya sallah, wajibi ne za a ƙirga shi daga cikin waɗanda suka yi ridda, ko da ya shiga musulunci kuwa, ko da shi musulmi ne. To da haka mu mai da hankali cikin abubuwan da yake gabanmu. A babi na 19 ba, babu ma ja'a fi duluki shamsi wa gasaƙin laili, wanda zai zo mana da bayanin ma'ana karkatar rana da kuma duhun dare. Ya za a gane karkatar rana da kuma duhun dare? Sai ya zama hadisi na 19. Haddasani Yahaya an Malik. Yahaya dan Malik ya yi mana zance, an Nafi'in, daga Nafi'u, anna Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umara, kana ya kula, ya kasance yana cewa duluki shamsi mailuha, karkatar rana lokacin da kaga ta karkata ta bar tsakiya. In an tambaye ka yaya rana ta karkata, daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 shine karkatar rana. To wannan time din, to ka tabbatar da cewa in kaga ƙarfe 1 ta yi, to rana ta so karkata. 12 nan, ƙarfe 2, to shikenan kuma rana ta tabbata ta karkata irin yadda ake so. Sallah da ya kamata shigan lokacinta tun daga ƙarfe 1 ne har zuwa ƙarfe 1:30 har zuwa ƙarfe 2. Amma saboda ita sallah, kiyasin malamai, da ka yi ta lokacinta bai yi ba, ƙara ka yi ta lokacinta ya gota. Don haka malamai dattawa da kuke ganin sun ɗauki sallah ƙarfe 2 rana ɗin nan, su ne fa masu cikakken addini mai kyau. Daga 1:30 ɗin nan zuwa ƙarfe 2 nan fa shine cikakkiyar gaskiya daga abin da aka ruwaito a wajen annabin mu, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. A hadisi na 20 daidai, wa haddasani an Malik, an samu bayani, bayani ya zo mana daga Imamu Malik, an Dawud bin al-Husaini, daga Dawud dan Husaini, kala, abin da yake cewa akbarani mukhbirun, wani mai ba da labari ya bani labari, anna Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas din yana cewa, kana ya kula, ya kasance yana cewa duluki shamsi, karkatar rana, izafa alfai'u, yayin da mai yaɗuwa ta yadu, yayin da inuwa ta yadu, shine abin da ake nufi. Duk lokacin da kaga inuwa ta kai gejin da ake so ta kai, shine karkatar rana. Wa gasaƙin laili, kuma duhun dare, ijtima'ul laili, dare ya tattare duhunsa gaba ɗaya, san yamma ya goce na asuba ko bai shigo ba. Wa zulmatu shine cikar duhun dare. Wannan shine hadisi na 20.
Daidai ba? Sai kuma babul jami'ul wuqut, babi ne wanda zai mana matatta bayani akan matattaran lokuta gaba ɗaya, taron lokuta gaba ɗaya. Shine hadisi na 21. Haddasani Yahaya an Malik, Yahaya dan Malik yayi mana zance, an Nafi bin an Abdullahi, daga Nafi dan Abdullahi bin Umar dan Umara, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa, allazi ta futuhu salatul asari, duk wanda sahabban annabi da kuma masu imani idan sallar la'asar ta tsere musu ba same ta ba, ka annama wutira ahlahu wa maluhu, suna jin kamar sun rasa iyalansa da dukiyoyinsu ne gaba ɗaya. Saboda cikar imanin sahabi da cikakkun muminai, duk lokacin da suka zo ba samu jam'in sallar la'asar ba, to suna jin kamar sun rasa iyalansa da dukiyoyinsu ne. Mu haka muke ji? To koyi da bayan Allah tana sa mutum ya taru da su inda ake ajiye su. Wa man yuti'ir rasula wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Idan mutum yayi biyayya ga Allah da manzo, wayannan bayan Allah da na zana to su ne abokanan zamansa a cikin aljanna. Ƙololuwar daraja to salihanci. Kamar yadda nake karantawa kullum, idan ka ji an ce salihi, to ana nufin mumini ne a taƙaice. In aka ce mumini ana nufin salihi. Duk inda ka ga Ƙur'ani.